Muna jin a rediyo a ƙungiyoyin musulunci daban-daban suna kashe juna, suna na'am, suna kakashe juna, kuma iri ta'adi iri-iri ake yi a kamar ƙasashen Algeria da Egypt. To malam, wannan shin menene matsayin musulmi? Wasu musulmi suna condemning ɗinsu, wasu kuma suna yabon su.
Abin da nake son gaya maka nan, musulunci dai addini ne na gaskiya. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. To wannan aya dai ta ƙunshi amsar wannan tambaya. Ma'ana dai musulunci baya goyon bayan kashe-kashe, amma kuma abun yana da tsawo, amsar nan ba za ta wadatar ba, domin lamura ne suka zo suka lalace. Mutane sun wato yawanci gwamnatoci ko kuma waɗanda dai mulki yana hannunsu sun ba musulunci baya. Bayan suka ba musulunci baya, aka samu matasa waɗanda suna da kishin addini. Matasan nan kuwa suna da son addini da kishin addini, amma ba ilimi. Rashin ilimi ɗin nan ya sa su su fusata har su aikata abin da wato musulunci wanda suke faɗa saboda shi ɗin ma ya hana, ba su sani ba. Sai kuma waɗanda suke faɗa da su kuma ɗughyaninsu da girman kai ya sa su dai su karkashe su. Saboda haka wannan sunansa harj, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, wata fitina irin wannan na kashe-kashe za ta bayyana a ƙarshen zamani, har ma wanda ya kashe bai san don me ya kashe ba, wanda aka kashe ma bai san akan me aka kashe shi ba. To shine muka zo wurinsa. Saboda haka ɗazu ina magana ina cewa menene, babu abin da wato babu zunubin da ya zama ba muhimmi ba a idanun mutanen duniya a yanzu kamar kisa. To Allah ya kiyashe mu.